Kallo da bibiyar Almizan TV, ga mu a daidai inda ake kira kogin Furat. Kogin Furat ɗaya ne daga cikin ɓangarori na waƙiyar Karbala. Domin kuwa a nan ne ɗan uwan Imamu Husaini alaihi salam, wato Abul Fadl Abbas, ya zo domin da nufin ya ɗiba ma iyalan Imam Hussein ko iyalan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da rundunar Yazidu ta kewaye ta hana su samun ruwan sha. Ya zo da nufin ya ɗiba ruwan da zai kai musu, sai kuma makiya ko rundunar Yazidu suka tare shi a daidai wannan wurin. Bayan ya ɗebi ruwan ya tafi, suka fara fuskantar sa ko ya fuskance su. Bayan sun yi ƙoƙarin su hana shi ɗiban ruwan, ya ɗebi ruwan ya tafi da shi kamar yadda ya yi wa Imam Hussein alƙawari. Ya tafi zai kai masa, suka tare shi a hanya, suka sare masa hannu, suka kuma sare shi a jiki, har dai aka fafata. Bayan fafatawa mai tsananin gaske, suka shahadantar da shi. Ya yi shahada a daidai wurin da ake kira harami Abul Fadl Abbas, inda aka binne shi a nan. Hannun ma da aka yanke masa, shi ma an binne shi a wani guri kusa da wurin. Akwai kuma inda ake kira Bainal Haramain, wato tsakanin haramin Imamu Hussein alaihi salam inda ya shahada da kuma inda Abul Fadl Abbas shi ma ya shahada. Wannan wurin ɗan tsakani ne. Sai kuma nan da ake kira a kogin Furat. Ko da yake asali an ce shi nan wurin ba nan ne inda Abul Fadl Abbas ya ɗebi ruwan ba. Ya ɗibi ruwan ne a can ɗan can gaba kaɗan ta sama, kamar yadda kuke ganin ga mutane can a can ya ɗebi ruwan da nufin zai kai. Amma nan kamar shi ne matattarar ruwan da ta haɗa daga ɓangarori daban-daban inda su makiya suka tare. A can da yake ruwan ya ɗan ƙege a can gurin, sai ya ɗibi ruwan daga can ya tafi, amma suka tare shi a hanya, suka shahadantar da shi. Dubban jama'a ne suke zuwa a kowace rana a wannan wurin domin ziyara, domin su gane ma idonsu wannan abin tarihi da aka killace shi. A wannan wuri ya zama abin da ake zuwa daga ƙasashe daban-daban na duniya ana ganin wannan ruwan, da kuma gashi Allah ya wanzartar da shi sama da shekara 1000 ana zuwa ana kallon wannan ruwan. Yana nan a matsayin wani gurbi na tarihi na kuma waƙiyar da yake tuna wa mutane irin baƙin zaluncin da makiya Imam Hussein suka yi a waƙiyar Karbala, wacce ta sanadiyar shahadar Imam Husaini da kuma ɗan uwansa Abul Fadl Abbas da kuma zuriyar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama da guda 72 waɗanda aka tare su, aka hana su samun ruwan da za su sha. Ku ci gaba da kasancewa da Almizan TV domin kawo muku ko binciko abubuwa muhimmai na tarihi wanda suka shafi wannan waƙiya ta Karbala a kowane lokaci.